Sai kun gane biɗa, kun gane wajhul ibtida, ya aka yi biɗa ta zama biɗa. In baka gane wannan ba, akwai haɗari, don galibi abin da yake ruɗa mutane kenan. Ce mutum yana ta salati, ana ce mishi dan biɗa, ga wasu suna yin barna, ga wasu barayin gwamnati, ga wasu kaza. Kullum haka muke haɗuwa da su. Wannan tunani na yan brothers ne, yan ikhwaniya. Eh, ku kenan kullum kawai masu biɗa, masu biɗa, waɗannan duk azalama ba. Sai mu ce a ai kowanne yana da nashi wajihin. Eh, a daidai lokacin da mota ka te knock, inji ya fashe, wani kuma taya ce ta fashe. Eh, duka larurori ne ko ba larurori ba? Ha, to shikenan, fashewar inji laifi ne, amma fashewar taya ba laifi ba, ko kuwa fashewar taya ce laifi, fashewar inji ne ba laifi? Dukansu laifi ne. Saboda haka salafiyuna a ko'ina suna fuskantar ƙalubale na tuhuma. Dukkan ashabul bid'a wal ahwa suna tuhumar salafiyun da cewa sai ta magana akan biɗa, ai ta magana akan shirka, ba wasu suna ta ɗiban dukiyar gwamnati, ba a wa'azi a kansu ne. Wato su 'yan biɗa, bari ku ji, duk ɗan biɗa ko to yana da abin da kawai shi ya sa gaba. Don haka ran da ya ji kayi wa'azi akan wannan, to kayi wa'azi. Sauran duk wa'azozi da kake ko to bai dame shi ba. Shine abin da Allah yake ishara, kullu hizbin bima ladaihim farihun. Su suna da abin da suka ware. Kun ga su 'yan brothers, an kafa ƙungiyar Brotherhood ne ba don kuma ba don te fada da zaluncin masu mulki. To amma akwai wasu abubuwa da 'yan brothers suka rinka yi waɗanda kuma sai rinka fusatar da wasu 'yan boko, musamman a Najeriya. Sai suka yi infisalin kansu daga cikinsu. Su ne sai suka zo su kuma sai suka kafa 'yan umma. Wannan umma da suka kafa ƙungiyar brotherci ce 100%, amma in the most modern way, ta 'yan boko ce kawai. To da haka kullum za ga su abin da yake damun su, yaran mu su yi karatun science and technology, ya kamata yaran mu su daina iskanci. Ya eh, gaskiya ne, ba ma musu. Ya kamata malamai su ta ƙarfafa yara ne su yi karatu. Eh, masu mulki suna zalunci. Ya sai mu ce duk gaskiya ne kuke faɗi, amma kuma ba za mu shagaltu da wannan ba kaɗai mu bar biɗa. To kun ji inda muke raba gari da su. Ina fatan kun gane. To amma ko kun san da irin wannan da'awar tasu suna yaudarar matasanmu da yawa. Ai su ma ahli sunna ne, ai abin da ya zo Qur'ani da sunna, eh, gaskiya ne wannan. To amma yaushe za a iya aiki da sunna ana zalunci a ƙasa? Bari in gaya muku jama'a, tun ran da masu mulki suke mulki da aƙida ta gargajiya ko dimokuraɗiyya, dama zalunci suka kafa. In dai ka ce saboda faɗa da su ba za ka gyara mutane daga shirka da biɗa da suke ba, to ko ba za ka taɓa cimma abin da kake ba. Ya kamata ku gane wannan. Shi yasa uslubi na Alqur'ani bai yi faɗa da azzalumai kaɗai ya bar mushrikai ba, bai yi faɗa da mushrikai kaɗai ya bar azzalumai ba. Haɗawa ake ko to mu ma haka za mu haɗa. To duk wanda ya ware guda ɗaya ko to ya zama mubtadi'i, musamman ya zama ya ware guda ɗaya yana sukar kuma me yasa za a yi kaza.